Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yakuf. Kamar yadda kuke kallo, wannan waya ce kuna kallon ta, wannan Smart 6 kenan. Abin da ke faruwa a nan gurin shine, kun ga ita wayar Smart 6 ce, to matsalar da ke faruwa a jikinta shine ita wayar akwai wata matsala da wannan masu gyara suke yawan magana akan ta. Ita ce matsala, ita ce kun ga misali gashi mun jona batirin kamar haka. To duk lokacin da aka kama ka kana matsayin mai gyara, za a kama ga cewa wannan waya ba ta yin caji, sai ka canza mata cajin port. To ba sun ka canza cajin port din, ko da ka canza wani lokacin sai ka ga an canza cajin port din, to amma kuma ga still ita waya ba ta cigaba da yin cajin ba. Haka misali in kun kula za ku ga hasali ma shi wannan mai gyaran da aka kai masa har dambo din ya canza gaba ki ɗaya, panel din kenan gashi ya canza shi. To amma ita wayar za ka ga za ka jona mata caji, to amma kuma wutar za ta zo nan gurin, to amma ko ba ta haura zuwa sama ba. Inda aka sa cajin a gurin, misali da za a ce za ka sa cajin, to in ka gwada a nan gurin za ka ga wuta ta zo gurin, to amma kuma ba ta zuwa nan sama. Kuma ga ita da alamun cewa wuta ta zo jikin injin, to amma ita wayar ba ta caji ba. Misali bari gwada muku gani. Misali gashi wannan kuna kallo, gashi yanzu misali yanzu wannan caza mu ce. Yanzu misali gashi yanzu mun saka caza haka a jiki, to za ku iske yanzu zancen da ake yanzu haka wuta ta zo a jikin wannan jikin caza kenan, to amma kuma za ku ga ita wayar ba ta yin caji. Za ku ga gashi wuta ta zo amma kuma wayar ba ta caji. Bari mu gwada muku gani. Misali kuma wanda kuke kallo yanzu gashi wannan kwai ne kuna kallon sa, za ku ga akwai yanzu wuta a jikin injin. Misali da za mu gwada jikin injin, wuta ta zo, to amma kuma ita wayar cajin ne ba ta yi ba. Misali kun gani ko? Kun ga gashi yanzu misali jikin wayar, kun ga gashi da yanzu kun ga gashi mun jona, gashi za ku ga kwan namu ya kawo gashi a jikin wayar. Kun ga gashi ko? Za ku ga a jikin wayar gashi na jona muku don ku yadda. Za ku ga akwai haske a jikin wayar, akwai wuta a jikin wayar, to amma ita kuma wayar tamu ba ta caji ba. Gashi yanzu na jona, kun ga gashi, za ku ga don ku tabbata, kun gani ko? Na jona muku saboda ku tabbata. Kun ga gashi yanzu a jikin wayar, yanzu haka jikin wayar akwai wuta a jikin ta, to amma ita wayar ba ta caji ba. To wannan matsala tana yawan ciwo masu gyara rai, ta yadda za a ce za ka ga ita wannan ita wayar za ka ga daga jikin dashboard ɗinta, jikin wannan kenan ɓangaren panel kenan, wannan abin shi yake panel, za ka ga gashi nan sabo aka canza, akwai wuta a jikin sa, to amma kuma ita wannan wutar ba ta hauruwa nan sama. Zan koya muku yadda za ku gyara irin wannan gyaran a jikin waya Hot 9 zuwa su Hot 10 zuwa su wannan manya-manyan wayoyin da ya mafi yawanci dai kamfanin Infinix da na Tecno suna zuwa da matsala irin wannan, amma majority da wannan Infinix ta fi zuwa da irin wannan matsala. Saboda haka wannan aikin da za mu yi simple ne, sai dai na wahal da yawan masu gyara. Zaka ji wasu ana cewa sai an canza IC ko sai an canza abu kaza. To kasancewa dai da na ce aikin da ba zai ba sai mun samu microscope, to amma da ba microscope din zan yi muku yanda taimaka muku domin sauƙa muku aikin insha Allah. Majority irin wannan wayoyin aka maka matsala irin wannan aikin, in aka samu wani mai gyara ina cajan naira 3,000 kafin ya yi shi kuma naira 2,000. To amma dai saboda aikin yanzu ba mai wannan ba mai tsada ba ne, na tabbatar ko nawa kace a baka, to zan iya cewa ka ci halak ɗinka, saboda hikima ce da Allah hore maka wannan ka taimaka mutum. Idan kun kula za ku ga an kawo wani mai gyaran gashi daga nan gurin, za ku ga daga nan wajen kan batir ya yi aiki da VBAT, ina tunanin ita wannan waya kuwa ta gyaru. Yanzu misali gashi yanzu an kawo wani mai gyaran, kun kula za ku ga daga wajen ɓangaren VBAT ɗinta kusa da kafar batir kenan, za ku ga ya yi aiki a nan gurin. Ina tunanin idan ya mata wannan aikin za ta iya, kun ga ya aiki da VBAT, ya yi construction, ina tunanin kowa za ta iya gyaruwa. To wannan matsalar ba aikin VBAT ba ne, wata ma ko da an canza mata IC, kai ko an canza cajin IC din ma ba ta yi. To saboda haka zan koya muku yadda za ku gyara irin wannan matsala insha Allah. Kamar yadda kuke kallo da cewa tamu, misali yanzu gashi da mun cire, kuna kallo ko? Wannan matsala ba matsala ce ta charging port ba, kuma matsala ce ta wannan gindin caji ba, ko ba ta panel ba ce. Kaga yanzu gashi kun kula za ga gashi za ku ga panel din ga na sabo aka sa, to amma still ita wannan matsala bata bar ita jikin wannan wayar ba. To wani hanyoyi zaka bi domin ka gyara ita matsala irin wannan in ta kasance tana faruwa a jikin waya? Shine abin da na koya maka yanzu Allah yadda. Zaka cire wannan shi kan batirin kamar haka, wannan kan batirin, sai ka zo ka daga wayan screen daga nan gurin. Idan ka daga wayan screen din, bari dan yi muku zoom ku ga abin da ke gurin. Idan ka duba za ka ga misali wannan shine screen namu. Kamar yadda kuke kallo yanzu misali, bari muku abun gwari gwari. Kun ga misali wannan shine screen din wayar. Idan ka kula za ka ga akwai wata dogo waya, za ka ga akwai wata kakkawar waya guda ɗaya nan gurin, kun ganta ko? Wannan idan kakkawar waya ga ta a jikin screen, kuna kallon ta ko? Ga wata kakkawar waya ne, za ku ga akwai hanyoyi da yawa a gurin, to amma akwai wata gata za ku ganta kakkawara ce a gurin, kun ganta? Za ku ga wata guda ɗaya ta kakkaura. To wannan ita ce hanya ta positive, ita ce hanya ta positive a jikin waya kenan. Idan ka kula daga jikin injin za ka ga ita ce wannan hanyar. Za ka ga wata waya tana zuwa da hanyoyi guda uku a gurin, sai ɗaya, biyu, uku.
To wannan ta ƙasan kuna kallon ta, an ka duba ita ma za ka ga ita ma hanya ce ita ma mai kauri, ita ma za ka ga in ka duba za ka ga ita ma hanya ce ita ma mai kauri, ita ma ga tana jikin injin. Za ka ga wannan kenan, za ka ga hanya ce mai kauri, za ka ga ta shiga jikin waya guda ɗaya. To a daga nan ake za ka je jikin positive ta jikin shi panel ɗin kamar da kuke kallo. Wannan shine panel ɗin namu. Idan ka duba za ka ga akwai positive a jikinsa, kun gani ko? Sai ka duba positive a jikin panel ɗin. Misali bari mu cire gaba ki ɗaya shi panel ɗin namu. Wannan shine panel ɗin namu kamar da kuke kallon sa. Idan ka duba za ka ga jikin panel ɗin, idan ka juya bayan sa, da za mu cire kamar haka, za ku ga akwai hanyoyi guda biyar a jikinsa. Za ku ga akwai hanyoyi guda biyar. To sai ka duba wannan ta gefe kenan, kuna kallon ta wannan ɗin nan. Kun ga wata positive kuna kallon ta, hanyar positive za ka duba a jikinsa. Hanya ta positive kun ga ita ce wannan kenan, kun ganta za ka ga ita ce ta gefen nan ta hannun kana dama kenan. Wannan hanyar za ku ga hanyar guda biyar ne, to amma kuma wannan ta gefen ita ke ɗauka, kun ganta nan ta gefen nan, ga nan za ku gani mata alama a gurin. Wannan da kuke gana taɓa ta, kun ga hanya guda biyar ce. To wannan ɗin ta gefen nan da kana ake ɗaukar wayar. Saboda haka in kun kula za ku ga ita ce ta zago ta taho kamar nan, kun ga ta tsaya nan gurin ko? To in ka je bayan injin za ka ga ita ce ta fito ta nan gurin, kun ganta ko? Za ka ga kaga gashin za ka ta fita ta nan gurin. To gashin na ɗiga mata construction wire a gurin. To daga nan za mu ɗauki aikin ya zuwa ita wannan hanyar da nuna maka, ya zuwa wannan hanyar, ya zuwa wannan babban hanyar za ka ɗiga wayar. In kaga za ka iya jikin sikin to shikenan, amma gurin ka a samu matsala tun daga hanya ya aje mana a nan gurin, to sai ka ɗiga ta a nan gurin. Saboda haka yanzu misali yanzu ga shi wayar tamu, zan gwada muku saboda ku tabbatar. Kun ga da ba ta yin caji, to amma da za mu zo mu dangwala wayar tamu za ku ga za ta yi cajin yanzu. Misali yanzu bari mu haɗa ta kamar haka. Yanzu misali kamar waje kallo, yanzu wannan ita ce wayar tamu kuna kallon ta ko? To za mu ɗauki caja sai mu saka kamar haka a jikin wayar. To kun ga misali yanzu gashi mun ɗago ita, gashi yanzu mun ɗago ita wayar kuna kallon ta. To misali zan ɗauki allura haka sai manna a jiki misali. To wannan ita ce hanyar da muka ce za a saka a ɗin a gurin ta ƙasan kenan, sai mu manna kamar haka. To bari in je muku za ku ta ɗauki caji yanzu. Na ga na gwada bai yi ba, ina ga bari mu canza USB cable ɗin. Mun sa na misali. Yanzu misali yanzu gashi mun jona cajin, kun ga za ku ga har yanzu wayar ta bata kawo ba, kun gani ko? Duk da kasance mun canza cable ɗin za ku ga har yanzu wayar bata kawo ba. To misali wannan allura ce haka a hannuna, kun ga misali gashi, kun ga dai yanzu wayar ta bata kawo caji ba. To wannan allura ce kun ga ta gashi a hannuna, sai mu saka wayar misali zamu gwaji kamar haka, kun ga gashi allura a hannuna. To bari mu ɗora muku akan hanyar da kuke gani, gashi dama na ce da ku zuwa hanya ta uku ta ƙasa kenan ko? Wannan hanya ta ƙasa kuna kallon ta, sai mu dangwala ita wannan hanya kamar haka. Kun gani ko? Kun ga gashi ta ba mu fufasan kuna kallo, kun gani ko? Kun gani ko? Kun ga gashi ne yanzu cajin ya ɗauka. Yanzu bari in cire ku gani, kun ga gashi ta mutu, kun ga ta mutu ko? To za mu kuma zuwa yanzu mu kuma mayarwa. Misali yanzu gashi zan kuma dangwala kamar haka. Kun ga gashi ta ɗauka, kun ga ta ce da 4%. To saboda haka za mu je mu haɗa aikin, muka haɗa sai zo rufe wayar ku gani insha Allah. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, kamar kuke kallo gashi yanzu zamu ku zo min. Kun ga yanzu gashi mun gama aikin namu, kun gan shi ko? Za ku ga yanzu gashi mun gama aikin, za ku ga mun ɗauki ita wayar mun saka ta a jikin wannan hanyar kenan, sannan mun yi concession zuwa wancan. Gashi na gama haɗa aikin complete, kun gan shi gashi. To hakan ne inda ake jona shi wannan abu. Saboda haka yanzu sai mu ɗauki wayar tamu sai mu ɗaure ta kamar haka. To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi aikin namu gama haɗawa, kun ga mun gama rufe wayar kenan. Zaka iya sa gama kaɗan danne setup ɗin, sai ka ɗauki wannan shi murfin wayar. Bacin ka sa gama ka danne wannan, sai ka ɗauki murfin wayar sai ka rufa ta kamar haka. Kun ga dama wayar tamu dama na ga muku cewa smart 6 ce. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi mun gama haɗa wayar tamu. To ina so in gwada muku gani saboda ku tabbatar. Kun ga gashi yanzu gashi wayar tamu ta ɗauka, alamu na cewa cajin namu ya haɗu kenan.
To wannan shine hanyoyin da ake bi ake yin aiki na, kun gani ko? To wannan idan a ce ma wadda a da tana tara caji kamar a ce a irin awa 3, to zai iya wannan cikin awa 5 wannan za ta iya cika, saboda an yi mata shirko ne wannan aikin da aka yi. Saboda haka wannan shine hanyoyin da ake bi ake gyara wannan su irin abin da shafi Tecno da Infinix da sauransu. To kun ga yanzu gashi nan aikin namu yayi. Kun ga da ita ce wannan waya, ita ce ga ta Infinix Smart 6 kenan. To wannan aikin haka ake yin sa a sauran Infinix. Mafi yawanci Infinix za ga idan ka duba suna da hanya irin wannan a nan gurin. Saboda haka da Tecno da Infinix suna yawan yin hanyoyi irin wannan. To kusan aikin kala kala ne. Kwanakin baya mun yi bayani akan inda ake na irin version 6 da sauransu. To insha Allah za mu kuma fita muku wurin sabon hanyoyi. Yanzu da mun yi aiki akan inda ake na Infinix, majority mafi yawanci haka ake yin sa. Ita ba ta fi aiki da ɓangaren Vbat ba irin wannan, an fi wannan ɓangaren da nuna muku yanzu. Ina fata bidiyon muku amfani. Da Allah wannan idan shine farkon lokacin channel namu ka taba ta, da Allah ina sukar na alamar subscribe, sannan ka na alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all, tunda za ta da abin kuɗa za ka sayar da kai. In ka san channel namu, da Allah ka kalli bidiyon, ka na alamar like, dan alamar like zai sa bidiyon inda ba mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka kai, sai mu haɗa bidiyon na gaba insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin